Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wadda muke kira Hausa Worldwide News, wato tasha wadda yake kawo muku labarurruka dangane da abin da yake faruwa a duk duniya ga baki ɗaya ta harshen Hausa, especially ƙasar mu Najeriya, Hausa Worldwide TV. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke ganin wannan hoto akan thumbnail namu, wato wannan Godwin Emefiele, wannan shugaba ko in ce gwamnan Central Bank na Najeriya ga baki ɗaya, wanda ya ba da shawarwari ga Muhammadu Buhari cewa a canja kuɗi, wanda aka canja kuɗi abin da ya kama daga kan ₦200, ₦500 har zuwa 1000, wanda a yanzu suka cire deadline, wato lokacin da za a daina karɓa, 31 ga watan Fabrairu, January za a daina karɓan wannan kuɗaɗe. To an samu cece kuce tsakanin jama'a dangane wannan kuɗaɗen. Mutane a cikin wannan satuttuka sun shiga wani hali na ha'ula'i wadda aka sha wahala wajen wannan canjin kuɗi. Ya kasance a banki babu wannan isasshen kuɗaɗe, kuma sannan mutane ba sa karɓan wannan tsofaffin kuɗaɗen. An sha wahala sosai. Masu abinci sun daina fito da abinci, masu shopping complex sun daina karɓan irin wannan kuɗaɗe da ake na da. Sannan in ka je ATM, wato ko kuma ka je banki, za ka samu cewa babu wannan sababbin kuɗaɗen. An rasa kuma ta ina gizon yake saƙa. Godwin Emefiele, daga wannan shugaban Central Bank, an tukume shi da cewa akwai naira tiriliyan 89 da ta bata a cikin bankin, amma gwamnati ta yi biris da wannan magana, ta ce ba haka ba ne. Wanda ya faɗa, kamar kun sani, Nuhu Gudaji Kazaure, sun ce ma wannan ba fanninsa ba ne, suna sa masa fannin hauka. To mu talakawa na Najeriya gaskiya mun gaji da cece kuce da ake yi mana. Wa'annan kuɗaɗe kuma an saka mu a cikin wahala wadda mun tagayyara, mun kasa samun sukuni, wanda duk inda ka je kuɗi ya zama maka kaya. Idan dai 1000 ne da kai ko 500 ko kuma ₦200, ya zama maka kaya a hannu wadda ba za ka iya siyan komi da shi ba. Duk inda ka je za ka ji an ce ba za a karɓa ba, sannan ka rasa yadda za ka da shi. Mutane da yawa sun shiga halin haulayi, an shiga yunwa, an shiga wahala sakamakon shugaba Muhammadu Buhari da ya fara ɗaurin gindi a yi wannan abin tare da shi da wannan kafiri wanda ake kira Godwin Emefiele. Da yake su tasu mai kyau ne, mu kuma talakawa mu san ko ta yaya za mu yi. Wato sun ce sun yi wannan dabarar canza kuɗi domin su karya wasu 'yan siyasa da kuma wanda suka sassaci kuɗi a Najeriya, wato manya-manyan 'yan siyasa. To wannan karan kuma sai ya kasance ba wai manya-manyan 'yan siyasan bane suke shan wahala, mu na ƙasa, mu talakawa, mu muke shan wahala wajen wannan canjin kuɗi. Sarkin Musulmi da kansa Maccido ya roƙi Muhammadu Buhari, Janar Muhammadu Buhari, akan cewa ya ƙara wa'adin wannan canjin kuɗi domin kuɗin nan bai wadati jama'a ba a ƙasar mu. Amma Muhammadu Buhari ya yi biris da maganarsa, ya ce ba zai yadda ba. Jama'an Najeriya sun rasa yadda za su yi don hana cikin halin ha'ulayi. Ko ni da nake kawo muku wannan rahoto, hakikanin gaskiya ina cikin halin ha'ulayi, dan da ƙyar na samu canjin kuɗi sabo na sai data har nake kawo muku rahoton nan. Godwin Emefiele, shugaban bankin Najeriya wato Central Bank, yana ɗaya daga cikin wanda yake kawo mana tarnaki na canjin kuɗi a Najeriya gabaki ɗaya. Sannan General Muhammadu Buhari, wato shugaban ƙasa, ya ɗaure masa gindi wajen wannan lamari. Sannan kuma wa'adin da suka bayar gaskiya ya yi kaɗan. Sun ba da uzurin cewa za su karya kidnappers wanda suka saci kuɗi da kuma 'yan siyasa wanda suka sassaci kuɗin mutane domin yin siyasa. Wato in suka canja kuɗin, kun ga wato wayan kidnappers in suka saci wannan kuɗi, kun ga wajen canza su zai zama musu wahala. To abin da shugaba Buhari bai sani ba, wannan kidnappers ɗin nan da wannan 'yan siyasa da ya ce yake so ya takura akan kuɗaɗen da suka sata, yawanci 'yan siyasa za su yi amfani da naira ne? Ai da dala suke amfani. Yanzu kamar Atiku Abubakar da manyan shahararrun masu kuɗi da 'yan takara, yawanci da dala suke amfani. Kuma Muhammadu Buhari ya manta cewa shi baya da ikon canja dala, dole ne dai ya basu su saki abin da suka ga dama. Jama'a, muna ba ku haƙuri dangane da irin hali da Muhammadu Buhari ya samu a ciki. Sannan komin zafin wuya, sauƙi yana zuwa, kada a manta.
A sakamakon cece kuce da yake ta faruwa a Najeriya da irin wahalar da ake sha ya kai inna na ha, saboda abu ya kai ga har mutane wasu sun fara faɗuwa suna suma ko kuma mutuwa dangane da rashin abinci da kuma wasu abubuwan more rayuwa, saboda kuɗi in sun samu kuɗin da ƙyar suka kai sai a ce ba za a karɓa ba, suka kai POS a ce kuma babu sabon kuɗi, suka kai banki a ce ba sabon kuɗi. Sakamakon haka gwamnati ta ji zafin abin, an ɗaga wato wa'adin karɓan kuɗin nan, an ɗaga shi zuwa wata ɗaya. Yanzu ya tashi daga 31 ga watan Januwari ya koma 31 ga watan Fabrairu. Mai sauraro, da na ce gwamnati ta ji zafi, ba zafi ta ci ba, ai sakamakon ɗan takarar APC wata Bola Tinubu ya fito ya yi magana cewa za a ɓata masa siyasa, ana so a kada shi a APC saboda wannan abin da Muhammadu Buhari ya yi, ya ɗaga kuɗin nan, kowa kaga an karya kadarin APC. To shine Muhammadu Buhari da ya ga an yi masa ca a kai, wato Yarabawa, shine ya ɗaga wa'adin karɓan wannan kuɗin zuwa ya ƙara wata ɗaya, ba wai don Allah ba, saboda Yarabawa. Kada ku manta, saboda Yarabawa yanzu an ɗaga wannan wata zuwa 31 ga watan Fabrairu. Talakawan Najeriya, ina taya ku murna dangane da wata ɗaya da aka ƙara, amma shi ma fa wata ɗayan nan ba zai isa ba. Mai sauraro, kada ka manta kana samun wannan masabarbaran labarai, wato sahihan labarai, daga wannan channel mai albarka wadda ake kira Hausa Worldwide News, wato tasha mai kawo muku labarurruka na duniya ga baki ɗaya a harshen Hausa. Saboda haka ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa domin samun rahotanni masu amfani da labarai. By Bika.